Ɗan Galadiman Ningi, Right Honorable Abubakar Y. Suleiman, mai girma shugaban jam'iyyarmu mai albarka na PDP, Honorable Hamza Koshe Akuyam, mai girma abokin takara na, Right Honorable Jatau, mai girma Director General na wannan kamfen na PDP daga sama har ƙasa, shugaban ma'aikatan gidan gwamnati Dr. Aminu Hassan Gamawa. Mai mu dai shine neman tabaraki da albarka da yake nan gidan kuma ke wajen ku. Kamar yadda mai gabatarwa ya ce, ina da kyakkyawan halaƙa da nan gidan. Babana Jarma, Allah masa rahama. Na zo na same shi ya karɓe mu a masallacin Juma'a na Kwano. Kuma kamar yadda shi Yaya Nuwa ya ce, yana kama a sura da kuma yanayi da al'adu irin na tsohona, shi ma hakimi ne wanda ya rasu a lokacin ya kai shekara 30 da rasuwa. Kuma wana yake sarauta, shi ma shine limami. Ina fata kai ma za ka iya limanci. To wannan lokaci sun wuce. Muna godiya ƙwarai da gaske. Mun dawo garin nan lokacin da babanmu ya rasu, wannan bawan Allah yana aiki da ni. Na ce ka haƙura mu ba ma wanka ɗan uwanka sarautan garin nan. Kuma ya ce sami'ina a ata'ana. To ya nuna ƙanƙan da kai, ya nuna loyalty da biyayya. Sai yau gashi Allah ya sa cikin wannan ƙarni da muka zo, wanda muke ƙoƙarin mu haddasa adalci, muka yi la'akari cewa mai martaba Sarkin Jama'are shi kaɗai ne da sarkin Dass ba su da hakimai. Muka ƙirƙiro kan hakimai kuma muka yi shi cikin lumana da adalci. Yau ka gaji gidanku, Allah ya kare, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Kuma shi hakimi ina da halaka da shi wanda ya bamban da kowane hakimi a ƙasar Bauchi yanzu. Shi yake riƙe mana amana a garin Abuja. Kuma mutum ne mai kuzari, mutum ne mai zafin nama, mutum ne mai amana. Saboda haka mutanen wannan ƙasa kun yi sa'a, gashi matashi, gashi mai nagarta, kuma irin na da, kuma da alama ya ɗauki halin babansa. Mu 'yan takara daga kan shugaban ƙasa, insha Allahu, Atiku Abubakar, zuwa Sanata Kacallan Katagum da kuma Jungudo da sauran 'yan takarkari. Ina ɗan takararmu na majalisa? Yawwa, dukanmu mun zo ne mu nemi tabarraki da albarkan nan gidan da addu'o'inku da ku da limaminku da masu sarautanku. Abinda muke yi shine mu yi tuntuɓa, mu ji me yake faruwa a ƙasan, me al'umma suke so. Ku ne sarakuna wanda kuke tare da al'umma ba tare da siyasa ba. Ba na son sarakuna shiga siyasa tsundum, sai dai in ya zama dole. Suna da ra'ayi, kowa ya sani, amma ku iyayen ƙasa ne. Kowa ya zo nan ka karɓe shi, ko fatin sama jannati ne ka karɓe shi. Kar ka gudu, mun san abin da ke zuciyanka, kai na al'umma ne, kuma na al'umma ne. Kowa a wajen Allah yake nema, don shi yake ba da mulki. Muna godiya, muna neman tabarraki, muna neman addu'a. Allah ya ba mu nasara, kuma a yi lafiya, a kawo ci gaba. Kowa ya ga abin da muke yi, ba sai mun faɗa ba. Da dukiyanku na al'umman jihar Bauchi muke yi, kuma muna haddasa adalci da tsoron Allah iya gwargwado. To muna fata za a ba mu dama mu ci gaba da wannan ƙuduri ko ƙudurori da muke fito da su masu kyau, wanda suke haɗa kan al'umman jihar Bauchi ba tare da ɓangaranci ba, ba tare da Katagum Bauchi ba, ko Jama'are Katagum, ko Jama'are Itas Gadau, duk mun haɗe insha Allahu. In aka ba mu dama muka ƙara shekara 4, za mu zama ƙarƙashin lema ɗaya insha Allahu. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
To yanzu Allah ji kan Jarma, Jarma ya tafi.
A matsayin ka na babban wa, kai uba ne a gare ni. Wannan gida ba don bisa ga al'ada ba da ba sai ka zo ba. Kana nan baka nan, kullum magana ka ake a cikin ƙasar Dogon Jeji. Na farko, mahaifina Jarma, kafin Allah masa rasuwa, ba abin da ke damunsa illa irin masallaci. Da ka zo gabansa, iya buƙatar da gaya maka ita ce masallaci. Allah ya taimake ka, masallacin Dogon Jeji shi masallaci na farko da kai bayan ka zama gwamna. Duk da akwai buƙatu da yawa a gabanka, ga ƙarancin kuɗi, ga yanayin buƙatun jama'a, amma cikin kwana 50 na farko ka gina masallacin nan ka ƙarasa shi aka fara sallah cikinsa. Muna maka godiya, al'ummar ƙasar Dogon Jeji, kai kake bin su bashi ba su suke bin ka bashi ba. Insha Allah lokaci ya yi da za su haɗu kwansu da kwarkwatarsu su saka maka irin abin da kai musu.
Amin. Allah ya yarda.
A madadin al'ummar ƙasar Dogon Jeji gaba ɗaya, muna maka fata alkhairi, amma ba da haka ba za mu rasa buƙatu da mu tura maka ko ɗaya ko biyu ba. A matsayin ka ɗan gida, mun tabbatar ko mu faɗa ko mu faɗa ba za ka yi mana. Muna da buƙatu guda biyu wanda suke muhimmanci a gare mu. Na farko, muna buƙatar kwalta a cikin garin Dogon Jeji, ko da kilomita guda 3 ne ko kilomita 4. Dogon Jeji tana cikin garin da suke da layuka kudu da arewa, gabar da yamma. Inda muke yanzu akan tsakiyar Jigawa muke, haka mu gangare ne, haka mu ma gangare ne. To idan damuna ta zo, kullum zaizayar ƙasa muke fama da shi. In Allah ya sa muka samu kwalta cikin gari, ko da kilomita 4 ne, zai taimaka mana wajen zirga-zirgar mutane. Na biyu, akwai sakandaren mu ta je ka dawo, ta buƙatar zagayewa saboda ɓarna, saboda yawan shiga da ake. Muna roƙon mai girma gwamna ya taimaka mana in Allah ya kai mu a katange mana wannan secondary school don za ta amfani mutanen gari kuma zai hana ɓarayi da mutane trespassing cikin makarantar. Da ƙarshe, al'ummar ƙasar Dogon Jeji gaba ɗaya da ƙasar Jama'are muna maka godiya bisa karamci da kai kai mana hakimai wanda tun lokacin mulkin sojoji har zuwa Second Republic an ta gwagwarmaya, Allah bai nufa an samu ba sai a lokacin ka. Mahaifina ba na mantawa, kullum suna faɗa shi akan magana tun lokacin Tatari Ali, Allah bai tabbatar ba sai ba Allah masa rasuwa a zamanin mu ka tabbatar mana shi, muna ma godiya sosai. Wani abu ne wanda ba mu iya manta shi ba cikin tarihi. Daga ƙarshe muna maka fatan Allah mai da kai gida lafiya.
Amin.
Allah ba mu nasara abin da ake nema.
Amin.
Allah sa a dace.
Amin.
Bisalam.